من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci mai albarka a cikin karatunmu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda muke karanta littafin nan mai albarka wato Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba dai karatunmu na jiya muna cikin babun fil mujahadati, babi cikin mujahada shine ƙoƙari da kuma yaƙar zuciya. Saboda haka mun tsaya ne a hadisi na shida, hadisin da Sayyidina Abi Huraira ya rawaito radiyallahu ta'ala anhu. Muna za mu tashi kai hadisi na biyar insha Allah. An Aisha radiyallahu anha annaha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-ashru ahya al-layla wa ayqaza ahla wa jadda wa shadda al-mi'zara, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karbo daga Sayyidatina Aisha, yadda Allah tabbata gare ta, cewa ita ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe ya shigo sai ya raya dare, ya kuma farkar da iyalansa, yayi ƙoƙari, sannan kuma wa shaddal mi'zara, sai kuma ya daure, ya dada jan almi'zara kwarjallansa, ya daure kwarjallansa. Muttafaqun alai, hadisi ne da aka hadu a kansa. Wal muradu, abin da ake nufi da al-ashru ɗin nan, al-ashru al-awakhiru, goman ƙarshe min shahar Ramadan, daga watan Ramadan. Wa huwa kinayatun an itizalin nisa, wannan kinaya ne akan nisantar mata. Idan an ce mutum rajulun shadda mi'zara, shadda mi'zara, ya daure kwarjallansa, saboda haka ya kamar a ce ya ja wandansa ya daure, saboda haka wato kenan ba shi ba mata, saboda ya shagala da wani abin kenan. Ko kuma a'a, ba haka ake nufi ba, a'a, almuradu tashmiruhu lil ibada, zage dantsansa saboda ibada. Saboda in mutum yana cikin wani al'amari wanda yake mai ƙarfi, wanda yake ya damu da shi, sai a ce ya ja wando, ko ya ce ya ja wandonsa sosai, saboda yana kan al'amari wanda yake mai ƙarfi. Yuqalu, ana cewa shajattu li hadha al-amri mi'zari, na daura kwarjalle na saboda wannan al'amari, na ƙara tsauri, ai tashammartu, ma'anarsa na zage dantse, wa tafarraktu lahu, na bar kowane abu saboda shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, wa fi kullin khair. Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jaz, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza, ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. من ذلك صلى الله عليه وسلم yake cewa al-mu'min al-qawiyyu, mu'mini mai ƙarfi, khairun, shi yafi, wa ahabbu, shi yafi soyuwa, ila Allah, ya zuwa ga Allah, min al-mu'min ad-da'if, daga mu'mini wanda yake mai zauni. Wai ma'ana mu'minin da yake tashi yayi ibada, yayi himma, a kowane abu a gan shi akan gaba na ibada, a kowane abu na himma a gan shi akan gaba, to wannan muminin shi ake kira mumini mai ƙarfi. To ya bi mumini wanda yake da'ifi, mai rauni, wanda duk baya shiga irin waɗannan al'amura. Mumini ne da'ifi, baya shiga al'amura wanda yake na zage dantsi akan sha'anin addini. Saboda haka wannan mumini ne amma mai bauni. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi kullin khairun, akwai alheri cikin kowanne. Ihris ala ma yanfa'uk, kai kwaɗayi a bisa abin da zai amfane ka. Wasta'in billah, ka nemi taimako da Allah, wala ta'ajaz, kada ka gajiya. Wa in asabaka shay'un, in wani abu ya same ka, fala taqul, kada ka ce law anni fa'altu, da dai a ce na yi, kana kaza wa kaza, da yanzu kaza da kaza ya faru. To kaga jama'a, wannan da yawa abin da yake faruwa kenan.
Ce wallahi da a ce na yi noman nan da wuri, to wallahi da duk ba a samu wannan matsalar ba. Da a ce na yi kaza ɗin nan da ba a samu wannan matsalar ba. Ko a ce da na fito da wuri, wallahi da na same shi. Da a ce na fito da wuri, to da na samu alheri. Amma da safe duk aka yi ta ciniki a kasuwar. Wallahi da na fito da wuri, ni ma da wuri zan kakkama, kuli kuli yayi tsada. Amma duk da yan kasuwar da safe aka yi ta ciniki, ni kuma ban fito da wuri ba, da dai na fito da wuri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka faɗi wannan, walakin ka ce kun ka ce qadarullahi, haka Allah ya kaddara. Sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu a wani hadisi yana rawaitowa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi masa hidima, khadamtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, na yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hidima shekara 10. Fala qala li fi shay'in fa'altuhu lima fa'alta, wala fi shay'in taraktuhu lima tarakta. Bai taba ce min akan wani abu da na yi ya ce dan me yasa kai ba, ko bai taba ce min wani abu da ban yi ba ya ce dan me yasa ba kai ba. Sai dai ya ce law qaddara Allahu lakana, da Allah ya kaddara abin zai yi da ya kasance ai. Saboda haka kai din da baka yi ba Allah ne bai kaddara ba. Yasa yake ban taba ganin mai hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa ba su sabanta suke cewa lam ara qablahu misl lam ara qablahu wala ba'dahu mithluhu sallallahu alaihi wasallam. Ban taba ganin kafinsa da bayansa irinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Fa inna law, ita law kace ina ma, ina ma tabtahu amala shaytan, tana buɗe aikin shaytan ne, aikin shaytan take budewa. Rawahu muslimun, muslimu shine ya rawaito wannan hadisi. Wa fi anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala hujibatin naru bishahawat wa hujibatil jannatu bil makarih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yi wa wuta hijabi da sha'awoyi. Wai ma'ana sha'awoyi aka sa ita ce tsakanin, ita ce katangar da ake tsakani da wuta. Nan ga wuta sai aka zo aka yi mata katanga, aka yi hijabi, amma sha'awa ita ce aka sa katangar sha'awa ce. Soye-soyen zuciya ne, san shaye-shayen abin da bai halatta ba, duk dai wani abu na sha'awa, to shine aka sa aka lulluɓe tsakanin mutum da wuta. Wa hujibatul jannatu bil makarih, ita kuma aljanna an mata hijabi da duk abin da mutum baya so, duk abin da ba kake ki, to shine aka samu aka yi hijabi, aka yi katanga tsakaninka da aljanna. Wa fi riwayatin li Muslim, wannan hadisin muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslim, akwai riwayar Muslim ba Buhari din, ya Muslim ne, huffat badala hujibat, wa huwa bi ma'anahu, ma'anarsu ɗaya can, huffatin naru bil shahawat wa huffatil janna bil makarih, amma du ma'anarsu ɗaya ne. Ai ma'ana bainahu wa bainaha hadha al hijab, wannan hijabi shine tsakanin mutum da wutar, wannan hijabi shine tsakanin mutum da aljannar. Fa iza fa'alahu, idan ya aikata wannan abin da aka kewaye wutar sha'awar, yana aikatawa da halaha, sai ya shiga wutar, dama ita ce a baya. Kamar kyaure ne ita shi, kamar kyaure ne ya zama na cewa an rufe wani daki baka san meye a ciki ba, shikenan to kyauren sai ya zama na an masa kaloli benci mai kyau, wanda kaga daga gani ka san cikin nan akwai wani abu wanda ya fi kyauren nan, ko? Saboda haka sai ka danna da ƙarfi, domin tunda an hana ka amma ka danna da ƙarfi, da mutum ya danna da ƙarfi sai ya faɗa, ina zai faɗa? Ka cikin abin da kenan din, in ƙaya ce ma me tunan zai faɗa tunda ya danna ya faɗa. Sai kuma ya ga wani ƙyaure na kara, kai wannan gun karan nan waye zai shiga gun karan nan, duk shekara sai ka sake. Kace amma dai ai dai ya ai kuwa zai kare mutum, ruwa dai ba zai shigo ba dai, asabarin nan dai na karan ruwa ba zai shigo ba, sai ka buɗa ka shiga, sai mutum ya ga ashe aljanna ce kuma ciki. Yawwa, saboda haka a hujubatun nar bi shahawat, an yi wa wuta hijabi da sha'awoyi, sannan wa hujubatul janna bil makarih, duk abin da ake ki to shine aka sa aka tare aljanna da shi. Domin misali in ana tsananin sanyi ka tashi cikin wannan sanyin ka yi alwala, duk ba a so da ruwa mai sanyi, ko sannan ka taka ka tafi masallaci, duk ba a so. To amma in ka je sakamakon me, aljanna ce kuma yi. Yawa, to saboda haka duk abin da baka so, to ko kana baccin ka bacci ya fara ɗaukan ka, sai ana wane wane tashe an kira sallah, kai wata tsuka ka ce kai Wallahi ina bacci na ne daɗi. To ai kuma gun da yafi wannan daɗi yake nema maka. An Abi Abdullahi Huzaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhuma qala: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة فقلت يركع عند 100، ثم مضى فقلت يصلي بها في ركعة، فمضى فقلت يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، يقرأ مترتلا، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ، ثم ركع فجعل يقول: سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحوا من قيامه، ثم قال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركع، ثم سجد فقال: سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Abi Abdullahi Huzaifatu ibn al-Yamani radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin mashhuran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin burgaman ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'anar burgami wurin ajiya, to manzon Allah yana aje ilimin sa a cikin Huzaifatu ibn al-Yaman. Manzon Allah yana ajiyar ilimin sa a cikin Huzaifatu ibn al-Yaman, yana ba shi ajiyar ilimi, domin shi kadai ne wanda ya kama kunnensa ya gaya masa munafukan Madina, wana wana munafiki ne, wana munafiki ne, wana munafiki ne, su 300 da wani abu duk shi ya gaya masa. Saboda haka sai da Umar yakan zo ya ce, Huzaifatu yaya, ina cikin su? Ya ce a haba haba Umaru, haba Umaru, haba Umaru. Ba zai faɗa ba saboda sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda zai gaya, ana zaune ya san munafiki ne amma ba zai faɗa ba. Sai ya bayyana munafikin ne kuma. To shi Huzaifa ibn al-Yaman qala, ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallama zata lailatin, wata rana, faftataha al-baqara, shikenan sai ya buɗe da suratul baqara. Fa qultu, sai nace yarka'u inda al-mi'a, in yi aya 100 dai zai yi ruku'u. Thumma mada, da ya zo aya 100 sai ya wuce. Fa qultu yusalli biha fi raka'atin, ya ce ina ganin dai wato raka'a ɗaya zai yi da wannan ayoyi 200 ɗin da 80 ɗin nan da biyar, saboda haka ina ganin dai raka'a guda zai yi da wannan sura gaba ɗaya ta Bakara. A da ya zo ƙarshen sura fama ba sai ya ci gaba da karatu. Fa qultu yarka'u biha, sai nace to zai yi ruku'u ne da ita. Thumma ftataha nisa, sannan sai ya buɗe suratul nisa'i, fa qara'aha, ya karanta suratul nisa'i ita ma. Thumma ftataha ala Imrana, ya sake buɗe suratul ali Imrana, duk yana tsaye fa yana karatu. Fa qara'aha, yana karatu, ya qara'u mutarassilan, kar ka ce kuma sauri yake yi a karatun, yana yin sa ne a jere da tajawidin sa, yana tafiya da ba kowane harafi baki, kowane baki hakkin sa. Sannan kuma wani abin mamaki, idza marra bi ayatin, idan ya zo kan wata aya fiha tasbihun, wance akwai tasbihi a cikin ayar, sabbaha, sai yayi bar karatun ya tasbihi. Wa idza marra bi su'alin, idan ya zo wata ayar da wanda roƙo ne a cikin ta, sa'ala, sai ya tsaya ya roki Allah tukunna, sannan ya ci gaba da karatun. Wa idza marra bi ta'awuzin, idan ya zo gunda neman tsari ne, ta'awwaza, sai ya tsaya ya nemi tsari tukunna. Thumma raka'a, sannan ne fa yayi ruku'un kuma, yaqulu subhana rabbiyal azim, yana subhana rabbiyal azim. Fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, ruku'un nasa ma yanda kazan tsayawar haka tsawon yake. Ruku'un yanda aka tsaya din aka karanta suratul baqara, suratul ali Imran, suratul nisa, to haka ruku'un ma ya ɗauka. Thumma qala sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Sannan da ya ce ya dago din daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Thumma qama qiyaman tawilan. Sannan nan ma kafin ya tafi sujadar sai da ya tsaya tsaiwa mai tsawo qariban min maraka a kusa da yadda ya ruku'u. Thumma sajada. Sannan ya sujada fa qala subhana rabbiyal a'la fa kana sujuduhu qariban min qiyamihi. Ita ma sujada sai ta zama kusa da tsayuwar a dadewa. Rawahu Muslim. To jama'a wannan fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mun karanta jiya, li ghafir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara inna fatana laka fathan mubina li yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ba shi da laifi, amma Allah ya ce ya yafe masa ba dan zai yi ba, ba dan yayi ba, kuma ya ce na gaban ma ba dan zai yi ba.
Wanda malamai suka ce ai zunuban ma al'umma sa ake nufi kurum, saboda idan mutum ya yafe wa ɗanka ko ya yafe wa masoyinka, to tamfar kai ya yafewa, kuma ya zama daman yafiyar dan kai aka yi ta. Kamar misali kana tafiya ka samu BIO a hanya, direba ya samu BIO ya karɓi takardunsa ko ya yi lodi da aka hana misali, ko kuma takardun motar sun ƙare bai je ya sabunta ba, sai aka kama shi, yayi laifi ko bai laifi ba a doka? Ko ai yayi a doka ne ta ƙasa yayi laifi. To shikenan sai ga wani abokinsa sai ya gashi faki ya ce, ya aka yi ne? To wallahi BIO ne kama ni, nayi laifi. Ah, BIO din da ya ganshi ya ce, ka san shi ne? Yace ƙwarai kuwa. Sai ya ce a kawai karɓi takardun kai, bari ma amma sababbi. Yayi masa sababbi ba kuɗi ba komai. To wai da kai da wanda aka kama wa motar waye zai fi murna ne? Kai da aka yi dan kai. Ai wanda aka yi dan shi ma ya fi wannan. Ai ya fi shi, tunda shi dan shi aka yi abun. Dan shi ƴar kwalla ma sai ya yi saboda murna, saboda dan shi aka yi. Kaga ta fuska biyu ko ina yana da girma. Ya sami girma ta ina? Ta wajen wanda ya kwata din. Sannan kuma girman ne ma ya sa shi BIO din ya bada takardun ta ko ina. To shi yasa manzala dan shi aka gafarta mana zunuban sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yana da girma a wajen Allah, kuma mu din yana da mu kuma da girma a wajen mu, ko ba haka ba? Yana da girma a wajen mu, ba ma ganin kowa da girma da kima kamar shi ko kusa da shi ma. Shi kuma yana da girma a wajen Allah subhanahu wataala, babu ko na kusa da shi ma wajen girma wajen Allah subhanahu wataala. Eh, manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa yana tahaddusan bi ni'matillah, yana faɗan ana sayyidu walad adama, ni ne shugaban ƴaƴan Adam gabaki ɗaya. Sai da Hafsa ƴar sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anha, lokacin da mijinta ya rasu, sahabi ne, shikenan sayyidina Umaru sai ya zo ya gindaya wa sayyidina Abubakar, yace masa ka auri Hafsa. Sai sayyidina Abubakar bai yi magana ba, ya shiru. Sai ya je wajen Sayyidina Usman, sai ya ce wa Sayyidina Usman ka auri Hafsa. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace Hafsa tatazawwaj man huwa khairun min Usman, wa Usman yatazawwaj man huwa khairun min Hafsa. Yace Hafsa za ta haifi wanda ya fi Sayyidina Usman, za ta auri wanda ya fi Sayyidina Usman. Shi ko Sayyidina Usman zai auri wacce ta fi Hafsa. Sayyidina Usman sannan matarsa Ruqayya ta rasu, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka baya sa rai za a dada bashi. Shikenan sai manzon Allah ya ce wa Hafsa din yana son ta, shi zai aure ta. Kaga ta auruwa wanda ya fi Sayyidina Usman. Shi kuma sai ya ce Usman na baka Ummu Kulsum, ta Ummu Kulsum na baka ita. To Usman ya auruwa wacce ta fi Hafsa, shi kuma ta fi Hafsa. Da yar shi kadai ne a tarihin duniya wanda ya auri ƴaƴa biyu na annabin Allah. Guda biyu ƴaƴan annabin Allah ya aure su shi kadai, shi kadai ne wannan. Kuma ya auri ma ƴaƴan ma fiyayyen halitta gabaki ɗaya, fiyayyen annabawan ma gabaki ɗaya alaihi salatu wassalam. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. To kaga jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. To yaya mu ya kamata mu ƙara ƙoƙari, ko yaya dai mutum ya samu a ce yana dan ƙarawa kullun akan yanda yake da, kuma ya zama ya tsaida abin da zai dinga yi kullun. Saboda Ubangiji yana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku kallafa abin da za ku iya yi, ku dora kanku abin da za ku iya yi. Ubangiji baya kosawa har sai kun kosa. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam laylatan fa adala al-qiyama hatta hamamtu bi amrin su'in ila wa ma hamamta bih qala hamamtu an ajlisa wa ada'ahu muttafaqun alayh. Wannan hadisi sayyidina Abdullah ibn Mas'ud yadda Allah tabbata gare shi ne ya karbo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud yana daga manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi tsawon sa mutum ne gajere, yanda tsawon sa yake kamar dogo yana zaune haka tsawon sa yake, kamar dogon mutum a zaune, to shi haka yake a tsaye Ibn Mas'ud. Sannan kuma yana daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a karɓi karatun Qur'ani a gunsu, a koyi Qur'ani a wajensu. To Ibn Mas'ud yana daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi izinin a karɓi Alqur'ani a gunsu. Abdullahi ibn Mas'ud shine yake riƙe takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah ya koyi takalmin shi yake rikewa Abdullahi ibn Mas'ud. To shi ya karɓi wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lailatan a wani dare, fa adalal qiyama, sai ya tsawaita tsayawar, Hatta hamamtu bi amrin su'in, har na himmantu zan aikata wani lamari mummuna. Sai abokan magana suka ce, me ka himmantu zaka yi? Sai ce hamamtu an ajalisa wa ada'ahu, wala har na yi niyyar in zamana in ƙyale shi, na har na yi niyyar nace kai bari in zauna in bar shi dai ya yi. Sai kuma ya haƙura da ya ci ya zauna ya ci gaba ya tsaya din tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana nuna tsayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mujahadarsa a cikin bin Allah subhanahu wataala, duk da irin baye-bayen da Allah ya masa da ba su da iyaka. Muttafaqun alai. Wannan hadisi riwayar Imam al-Bukhari da Muslim ne. An Anas radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala yatba'u al-mayta thalathatun ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu fayarji'u ithnani wa yabqa wahid yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi sai na Anas radiyallahu ta'ala anhu, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mahaifiyarsa ce ta kamo shi tace ya Rasulullah, Ummu Sulaimin tace ya Rasulullah ga yaron nan ya dinga yi maka hidima. Saboda haka ya zauna shi, manzo Allah ya zo Madina kenan, sai ta ɗauko ta ce ya Rasulullah wannan yaron ya dinga yi maka hidima. Ana nan ana nan ta zo ta ce ya Rasulullah yaron nan naka kai mar addu'a. Manzo Allah ya masa addu'a da albarka, ya ce yau na shekara 100 a duniya, na haifi ƴaƴa 100, dabinansa kuma sau biyu yake yi a shekara saboda albarka. To shine yake cewa manzo Allah sallallahu ya karbo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku su ne suke bin mamaci, abu guda uku su ne suke raka matacce mamaci, abu uku ne ke mai rakiya. Ahaluhu, iyalansa su ne mai rakiya, wa malu, dukiyarsa tana raka shi, wa amalu, aikinsa kuma ne mai rakiya. Fa yarji usnani, guda biyu sai su dawo. Iyalansa, wa aka taɓa gani ya ce shi ma sai an binne su da babansa, ko ce sai an binne shi da babarsa, ko ya an binne shi da ɗansa. Ai an binne shi yadda kowa ya dawo shi ba haka zai dawo. Sannan wa malu, dukiyarsa ma dawowa ta yi bata bi shi ba, dan an buɗa za ga ba a zuba komai a kabarin ba. Kaga in ma an laluba aljihun da ya rasu da ƴan kuɗi sai a kwashi, ko sai a kwashi a zuwa tara na magada ne. Wa yabqa amalu, amma aikinsa zai ce ni sai na ga kwakwaf, ba inda za ni sai na ga yanda za a yi da kai. In wanda ya saba wa Allah ne to shikenan sai ya ce to zan ga yanda za a yi da kai, ka saba wa Allah. In kuma wanda ya kyautata ne to aikinsa na tare da shi sai ya ga kyautatawa. Saboda haka ashe aikin mutum shine abokinsa kenan. Yawa sai a kyautata aboki kenan. Duk waɗannan da kake mu'amala da su ɗin nan duk a banza ne. Saboda haka ba wani wanda zaka zai bi ka kabarinka. Kowane a iya nan ne za a yi sallama kurum. Saboda haka shi yasa komai in za a yi sai a yi kyakkyawa, saboda shine abokin zama shi aikin. Yawwa shine abokin zama. Sadaqar rasulul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya sa mu cikin yantattun wannan wata, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya biya bukatun mu, ya biya bukatun masoyan mu, Allah ya amsa addu'o'in mu, Allah ya biya bukatun mu, Allah ya ji kan walidan mu da walidan walidan mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan shugabannin mu na garin nan da suka gabata, ba da ki Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, masu neman haihuwa Allah ya ba su, masu ciki Allah ya sauke su lafiya, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke da larurori ko a asibiti ko a gida Allah ya yaye musu larurorin nan, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.